Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Karon farko Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya tona asiri a kan 'yan ta'adda Bello Turji da kuma marigayi Shekau. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin yana da matuƙar muhimmanci, domin za ka ji irin maganganun da Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya bayyana dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu game da 'yan ta'adda, inda ya tona wani asiri. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Babbar magana. A karon farko Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya tona asiri akan 'yan ta'adda, wanda ya kamata a ce mai sauraro, duk wani mutum ya tsaya saurari wannan bidiyo, domin zai ji irin tona asirin da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya yi a kan 'yan ta'adda dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ɓoye, wanda mutane da yawa sun san cewa a halin yanzu Bello Turji shine babban ɗan ta'adda kuma shine shugaban 'yan ta'adda, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu Bello Turji ya kamata a ce an riƙe shi sakamakon irin abubuwan da yake aikatawa. Sai dai kuma a halin yanzu babu wanda ya isa je kama shi, inda kasancewa mai sauraro, Shekau ma ya yi abubuwansa har ya gama, har Allah ya karɓi rayuwarsa, ba a taɓa kama shi ba. A yanzu haka Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya bayyana wasu al'amura wanda ya kamata ka saurara, kamar yadda ga wannan bidiyo ka saurara domin ka ji abin da ya bayyana dangane da 'yan ta'addan Bello Turji da kuma marigayi Shekau. Ga bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka dai na har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Malamin tafsirin Alkur'ani suka ce 'yan ta'adda ke 'yan tawaye masu kashe, zubar da jinin bayin Allah, a yi farmaki akan dukiyar bayin Allah, a hana su zaman lafiya. An yi kattalu, Allah ya ce a karkashe su. Eh, ba kuna jin 'yan ta'addan ba yanzu har live suna fita? Eh, su ma an karkashe musu mutanensu, a'a, an kori mutanensu. Ba irin wannan dalilan suke kawo ba? Waɗannan da kuke yankawa su suka kashe muku mutanen ku? Su suka kashe muku mutanen ku? A musulunci, idan wani ya kashe maka ubanka, ba da maka je ka samu ubansa ka kashe. Ba da ma mutum ya kashe ma ɗanka, kai kuma ka je ka samu ɗansa ka kashe. Ai wanda ya yi laifi shi yake abin. Wannan jini da yake hannunku na yara da mata da barrantattu, wannan jini yanzu ka iya zuwa ka gaya ma Allah cewa kuma an kashe ku ne yasa kuka kashe waɗannan? Waɗannan da suke hannunku kuke gana musu azaba, kuke karɓan kuɗin fansa a hannunsu, su ne suka kashe muku mutanen ku? Ai duk abin da sauƙi tun da akwai alkiyama. Eh, kuma wallahi ina gaya muku, Idan har akwai a cikinsu wadda wai ya ɗauki makami ne saboda cutar da jama'arsa da 'yan uwansa, galibinsu duk barayi ne kawai. Kar ka ɗauka wani abu. Barayi ne, kuɗi suke karɓa a hannun mutane. Idan akwai wadda zafin abun da aka mishi yasa ya ɗauki makami, wallahi kaso mafi yawa zallan barayi ne kawai. Sana'a ce. To amma dai komai ai da ƙarshen su. Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau ya yi ne? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai yi, sai abin da Shekau ya yi ba. Ya zama tarihi, ya zama tarihi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da malam ya bayyana dangane da wasu al'amura da suke faruwa dangane da 'yan ta'adda. Haka zalika na san ka ji irin abubuwan da ya bayyana, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa wannan maganar da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya yi gaskiya ce. Haka zalika kuma duk abubuwan da ya faɗa hakan suna faruwa. Mutane da yawa a yanzu haka suna jan ra'ayin Bello Turji akan cewa ya daina abubuwan da yake, ya zo a yi sulhu da shi, da mutane da yawa kuma suka bayyana cewa a halin yanzu hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin Bello Turji ba zai bari a yi sulhu da shi ba. Wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ya dace a ce a yanzu haka wasu al'amura sun saitu dangane da fannin tsaro a Najeriya, kuma ba laifin komai ba ne ba yake sawa taɓarɓarewar tsaro face 'yan ta'adda. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna son ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro.